Alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Duniyar Hausa Novels. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ɓoyayyar soyayya, littafinmu da muke karantawa wanda Afra Bai ta rubuta, sai kuma ni Farida na Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji Inna ta wa Siddiƙa faɗa akan ta tsaida mijin aure, ita kuma Siddiƙa a zuciyarta tana cewa Adnan kawai ne mijin da take mafarkin za ta aura. Kuma tana ji a cikin zuciyarta za ta sake haɗuwa da shi, wannan ɓoyar soyayyar tata za ta zamo bayyananna, za ta yi zaman jiransa har Allah ya kawo su wannan lokacin da za su sake haɗuwa. Inna ta miƙe a fusace, "Ai da ma kin maida ni wawiya uwar ƙorafi, sai in zauna in yi ta ɓaɓatuna kina ji, amma sai ki yi min banza. To wallahi ki sani zan je har gidan su Idris ɗin na ce su turo." Wawiya kawai wadda bata san abin da take yi ba. Inna na ficewa, Siddiƙa ta shiga zubar da hawaye, yau ta shiga ukunta. Wannan ɓoyar soyayya bata yi mata adalci ba, ta kwanta tana ci gaba da rusar kukanta. Yau sati ɗaya kenan da suka yi maganar nan, amma Inna ta ƙi sakewa da Siddiƙa. Ko magana da ƙyar take yi mata, yanzu gashi har admission ɗinsu ya fito kuma ta samu sun ɗauke ta, amma ta rasa ta yadda za ta yi wa Innar magana. Ya Idris kuwa suna nan tamkar da, ba wani ci gaba. Da ya kawo maganar aure sai ta sulale abinta. Yau dai tana tsakar gida zaune sai fama take yi da hayaƙin murhu sakamakon lokacin damuna ake. Ji ta yi kawai mata sun shiga rangaɗa buɗa. Kafin ta ankara sai dai ta gansu da kayayyaki. Inna ce ta fito daga ɗaki ɗauke da tabarma. Sai maraba take musu. Al'amarin sai ya shiga ɗaurewa Siddiƙa kai, ta dai san duk gwaggwannin su Zuwaira ne, kuma ta ji sai amarya suke kiranta. Sun kawo kaya sun tafi. A ɗaki ta samu Inna sai faman gyarawa kayan wuri take yi. Ta ce cike da mamaki, "Wai Inna, me ke faruwa ne a gidan?" Inna ta kalle ta, "Na san dai kin gane baƙin namu ko?" Ta gyaɗa kai. Inna ta sake cewa, "To kayan saka rana suka kawo naki da Idris." Gaban Siddiƙa ya faɗi ras. Ta ware ido tana kallon Inna. Inna ta riƙo hannunta, "Haba ‘yar Inna, kin san dai zaman naki a haka ba zai yiwu ba. Wannan karatu da kike son yi, ke kanki kin san ba mu da kuɗin ɗaukar nauyinsa. Ki kwantar da hankalinki, ki bari a yi wannan auren don Idris yaron kirki ne, za ki ji daɗin zama da shi sosai." Zubewa Siddiƙa ta yi a ƙasa tana rusa kuka. "Don Allah Inna ki yi min rai, wallahi kuwa ba na son ya Idris a matsayin miji. Ki taimaka min, Inna." Inna ta buga uban tagumi tana kallon ikon Allah. Ko dai ɗiyar ta tana da mutanen ɓoye ne? Biki dai ana nan ba fashi, tunda Inna ta je wajen wani malamin Islamiyya tare da Siddiƙa, ya ce ai lafiyarta ƙalau, ba ta da wani iska. Sai Inna ta gane shaƙiyanci ne kawai na Siddiƙa, auren ne kawai ba ta ra'ayi, ita kuwa ba za ta aminta da hakan ba. Yau ana saura kwanaki 2 ɗaurin aure, ‘yan uwan Inna na ƙauye sun shigo, jama'a an taru. Zuwaira ta yi namijin ƙoƙari wajen gyara ƙawar tata. Duk da kuwa kowa ya ganta ya san tana cikin damuwa, al'amarin yanzu ya katame mata don ko rufe idonta ta yi sai ta ga kyakkyawar fuskar ɗan Adiyan. Tana ƙoƙarin shiga ɗakin Inna don ta sanar mata da cewa dangin Idris za su zo anjima. Sai kawai ta riski firar su Innar tare da yayarta Talatu. "Wai har yanzu shiru dai babu ɗuriyarsa?" Inna ta ja numfashi. "Ni ma dai yanzu na cire rai da dawowarsa, na san ma a yanzu ya manta da mu, Talatu. Aƙalla an kai shekaru 16 fa kenan." Talatu ta ce, "Haka ne, amma ya kamata a ce kun neme sa ai. Yana yiwuwa shi ya je can Agadas ɗin bai same ku a can ba." Inna ta ce, "Haka ne, na saka Dauda ya taya mu neman sa a can garin nasu, amma har yanzu shiru kake ji." Siddiƙa ta faɗa cikin ɗakin da saurinta, Inna na ganin ta ta miƙe da sauri. Tana faɗin, "Me kike yi a nan, Siddiƙa?" Inna ta faɗa hankalinta a ɗan tashe. Siddiƙa ta ƙura wa Inna idanuwanta da suka ciko da ƙwalla kafin nan ta ce, "Dama ashe ina da mahaifi kuma yana nan a raye?" Inna da Talatu suka kalli juna, jikin ya yi matuƙar sanyi. Inna ta riƙo hannun Siddiƙa suka zauna a ƙasa saman tabarmar da ke yashi a ƙasa. Siddiƙa ta sake cewa, "Me yasa kike ɓoye min zancen mahaifina? Idan na tambaye ki ina mahaifina sai ki riƙa share maganar kina shiga damuwa. Waye mahaifina?" Talatu ta ja numfashi ta ce, "Kada ki ga laifin innarki, Siddiƙa.
Wannan al'amarin gaba ɗayan mu muka yanke hukuncin rashin faɗa miki, don mu kanmu ba mu san daga ina za mu fara ba. Siddiƙa ta ƙura mata ido, Inna ta sauke numfashi sannan ta fara ba wa ɗiyar tata taƙaitaccen labarin rayuwarta. Wasu shekaru baya a ƙasar Nijar. Mu dai kamar yadda na faɗa miki 'yan asalin ƙasar Nijar ne a jihar Agadez. A lokacin da na haɗu da mahaifinki ina da shekaru 15 ne a duniya. Mahaifina ma'aikaci ne a wani kamfani da Turawa suka buɗe a wancan lokacin. Mahaifiyata mu uku kawai ta haifa a duniyar nan. Sai kuwa 'ya'yan riƙo da mahaifina ke riƙewa na 'yan uwansa da kuma dangi. Ni ce ƙarama a cikinmu, don haka kullum na taso daga yawon kiwo na mahaifiyata ke ɗaura min abincin babana na kai masa a can ma'aikata. Kullum ina zuwa na dawo har ma na fara sabawa da Turawan da ke wajen. Suna yawan yi wa babana ƙorafi akan cewa ya saka ni a makaranta, amma sai ya ce da su ai ba mu da halin hakan ne. Dan ɗansa babba ne kawai ya samu ƙarƙarar ƙarewa a primary school. Wata rana na shiga kai wa baba abinci ne na yi karo da wani mutumi saurayi wanda ba za ya wuce shekaru 26 ba da haihuwa. Miyar abincin da nake ɗauke ta ɓata masa kayansa duka, nan na shiga ba su haƙuri har dai na ce da shi idan ba zai damu ba to mu je can gidan namu tunda babu nisa sai na wanke masa kayansa. Babu musu ya amince, nan na ji yana ta waya wai meeting ɗinsa da Turawan nan nan da awa 1 ne. Mun je gida na basa kayan Yaya Suleiman, bai ji ko ƙazantar talaucin mu ba ya amsa ya saka. Ni kuwa na je na wanko masa nasa kayan tsaf. Muna zaune ne ana jiran bushewar kayan. Umma ta shiga yi min faɗa akan saƙulanci na. Wai ina tafiya ne bana kallon gabana. Bawan Allah nan dai ya ce wa Umma ta daina yi min faɗa, ai ba da sani na hakan ta afku ba. Dukkanmu sai da muka yi mamakin, don kuwa da harshen Fulatanci ne take maganar, kuma tsaf yana jin yaren shi ma. Tun daga wannan ranar ne sai ya zamana idan har na je kamfani ina haɗuwa da shi, har yana zolaya ta kullum wai ni matarsa ce, don yana son 'yar Fulani kamar ni kyakkyawa. A nan cikin gidajen da ke kamfanin ne yake zama, wai yana aiki ne tare da Turawa na wasu watanni. Mun shaƙu da shi sosai don kuwa ya maida ni tamkar ƙanwarsa kuma abokiyarsa. Don har kiwo yana raka ni wani sa'in idan suna hutunsu. Baba ma ya san shi sosai don kuwa yana kyautata masa kuma yana girmama sa. Ana haka ne Yaya Talatu ta samu mijin aure, ɗan nan Najeriya ne, wai a Kano yake. Na je ina yi wa Yaya Haidar firar ne sai yake faɗa min ai shi ma na basa dama ya turo don ya daɗe yana so na. Kunya ce ta lulluɓe ni, don haka kawai sai na gudu ina farin ciki sosai don Ya Haidar kyakkyawan saurayi ne kuma mai hankali da nutsuwa. Ya yi wa babana magana, ba a jima ba aka haɗa aurenmu. A nan cikin kamfanin ne inda yake zama aka kai ni. Dan ya faɗa baba shi dai magabatansa suna Najeriya ne, kuma dama iyayensa sun rasu da 'ya'yansa ne yake zama. Baba ya ce babu damuwa, sai abokinsa Malam Habu ya yi masa wakilta, ai duka ɗaya ne. Allah ya bada zaman lafiya. Mun yi aurenmu cikin farin ciki da kuma zaman lafiya tamkar kowanne ma'aurata. Wata 2 kacal na samu ciki. Farin ciki sosai ne ya kama shi don kuwa yana da son yara sosai. Bayan na haihu ne ya yi mamaki kuɗi ba da sunan Siddiƙa, wai sunan mahaifiyarsa kenan da ta rasu. Bayan kin yi wata 2 ne ya kammala aikinsa da Turawa kuma zai koma can ƙasarsa wato Najeriya. Da daddare ya same ni tare da mahaifana yake faɗa mana gobe ne zai wuce kuma ba zai tafi da ni ba don yayansa bai san da maganar aurenmu ba, idan ya je zai dawo ya ɗauke ni insha Allahu. Bayan tafiyarsa da watanni 5 mahaifiyata ta rasu, daga ni sai mahaifina, dan Yaya Suleiman ma ya tafi ƙasar South Africa yawon duniya tare da wani abokinsa. Sai dai muna ji daga gare sa duk ƙarshen shekara. Kin yi shekara 2 kacal mahaifina shi ma ya kwanta ciwo, ciwon da ya ajalinsa kenan. Na sha wahala sosai don kuwa ba mu da komai sai talauci. Saƙo na turawa Yaya Talatu sai ga ta tare da mai gidanta. Mun ɗauki baba zuwa asibiti a can garin Kano. Bai share sati ɗaya ba shi ma Allah ya ɗauki ransa. A nan na zauna tare da Yaya Talatu da mijinta suna kulawa da mu. Mun yi wata ɗaya ne ‘yan uwan mijinta suka shiga surutai barkatai akan zamana a gidan ga kuma yarinya. Yaya Talatu dai ta kulle kunnuwanta don ta san bani da inda zan je kuma bani da wani gata sai ita. Mijinta ma ya fara canzawa don kuwa da ɗan aikin da yake yi an kore sa. Talauci ya mamaye su, hakan ya sa shi ma ya tsane ni.
'Yan uwansa su yi ta tsangwama ta, na gaji da wulaƙancin su, don haka da sassafe na gudu abuna na bar Kano gaba ɗaya. Ban tsaya ko ina ba sai garin Katsina, a nan garin Dutsen ma na yada zango na. Na samu mahaifin su Zuwaira, na faɗa masa matsalar da nake ciki, ya bani wannan gidan da muke ciki, ya ce na zauna da ɗiyata. Na riƙe mutunci na, don shi ya ɗauke ni ne a matsayin ɗiyarsa kuma ƙanwarsa. Mun dawo ci gabanmu. Inna ta kalli Siddiƙa, to kin ji duk abin da ya faru a baya. Wannan shine labari na. Siddiƙa da ke ta kuka shaɓe-shaɓe ta rungume innarta tana rusa kuka. Da ƙyar ne Talatu da Inna suka lallashe ta ta yi shiru. Direct gidan Zuwaira ta nufa don ta ɗan ji sauƙi abin da ke zuciyarta. Tana shiga ta tarar da ita ta yi rashe-rashe, sai faman cin taliyar ta take yi. Siddiƙa ta zauna a sanye ta ce, mai ciki sarkin kwaɗayi. Zuwaira ta nutsu tana kallon ta, lafiya kuwa amaryar mu? Ni dai na gama lura da cewa akwai abin da ke damun ki ko? Na san ki Siddiƙa, na san kuma ba kya son wannan auren. Amma abin da ban gane ba shine ke da kanki kike faɗa min a shekarun baya cewa Yaya Idris yana burge ki. Kuma shi kaɗai ne kike gani idan ya ce zai aure ki za ki amince babu wani jayayya. Siddiƙa ta buga uban tagumi, haka ne Zuwaira, an yi haka a baya amma yanzu komai ya canza. Zuwaira ta ture plate ɗin da ke a gabanta a gefe. Faɗa min Siddiƙa, me ke faruwa da ke ne? Kin dai san baki da wata aminiya sai ni. Siddiƙa ta miƙe zaune daga kwanciyar da ta yi kan tabarma, ta sauke numfashi tana faɗin, akwai wani babban sirri ne da ke ƙunshe a cikin zuciyata Zuwaira. Zuwaira ta ƙura mata ido, meye shi, faɗa min ƙawata. Siddiƙa ta ce, na san zaki ɗauke ni mahaukaciya, amma wallahi wallahi Zuwaira akwai wanda nake so tamkar raina. Dan na daɗe ina ɓoyar soyayya mai ciwo. Zuwaira ta ware ido, ina jin ki. Siddiƙa ta ci gaba, kin san wannan ɗan bautar ƙasar wannan ɗin nan mai suna Adiyan ɗin nan? Zuwaira ta ce, an yi haka, na ɗan lura a wannan lokacin kamar kina ɗan faɗawa tunani. Siddiƙa ta ce, eh, duk saboda shi ne. Nan ta shiga zayyane mata komai dangane da irin son da take yi wa Adiyan. Ba ƙaramin tausaya mata Zuwaira ta yi ba, don ta san son maso wani ciwo ne babba, bare kuma Adiyan dama ko sanin inda yake bata yi ba. Wane ne shi kuma zai so ta ɗin? Siddiƙa ta ja numfashi. Ina addu'a Allah ya sake haɗa ni da shi, don ina ji a zuciyata za mu sake haɗuwa. Don kuwa yanzu neman mahaifina shine a gabana. Zuwaira, ki yi haƙuri, amma na yanke shawarar guduwa gobe da asuba na je na nemi mahaifina. Zuwaira ta shiga rikici, ke Siddiƙa kina hauka ne? Ina kika san mahaifin naki da har zaki je ki neman sa? Siddiƙa ta ce, Dauda mai taya inna ta aika neman mahaifina ne ya faɗa mata cewa wai ya nemo yayan mahaifina a jihar Kaduna. Ta shiga faɗa wa Zuwaira labarin su tamkar yadda inna ta faɗa mata. Tana kammalawa ta ji muryar da bata yi tsammanin ji ba a bayansu. Siddiƙa, ya kira sunanta da murya mai sanyi da taushi. Da sauri ta juyo tana kallon sa, Yaya Idris, ta faɗa, jikinta ya hau rawa. Ta kalli Zuwaira da saurinta. Zuwaira ta rikice ita ma. Shaf ta manta da cewa Yaya Idris ya shigo tare da Yusuf, suna falo suna cin abinci. Asali ma saboda yunwar da suka ce suna ji ne ta girka musu taliya mai sauƙi. Daɗin fira ya kwashe ta ta manta. Idris ya ƙaraso ya zauna akan kujera 'yar tsugunne. Ya kalli Siddiƙa da ke ta sunna kai ya ce, kada ki ji komai Siddiƙa, duk na ji firar ku da Zuwaira. Gabanta ya faɗi ras, ta ɗago tana kallon sa, gaba ɗaya ta rasa me za ta ce da shi. Ya lumfasa, kin san ni masoyinki ne kuma mai son farin cikinki ne. Don haka na goyi bayan tafiyarki neman mahaifinki, don mahaifi ba abun wasa ba ne ba. Siddiƙa da Zuwaira suka yi saurin sauke numfashi, ɗagowa da suka yi cewa dai Yaya Idris bai ji firar Adiyan da suka yi ba. Siddiƙa ta ce, na gode Yaya Idris sosai, Allah ya bar zumunci. Ya miƙe yana cewa, kada ki kuskura ki ce guduwa zaki daga gida gobe, ni da kaina zan kai ki can Kaduna, kin ji? Ta gyaɗa kai da saurinta, farin ciki ne ya cika ta, sai dai matsalar ta ɗaya, aurenta da zai yi ita fa Adiyan ne kawai take so. Washe gari tana kwance da sassafe ta ji muryar Innarta a gidan Zuwaira tare da mutane. Ta miƙe da saurinta ta yo waje. Tana fitowa tsakar gida ta tarar da mamansu Zuwaira, babansu Idris da kuma Inna da Talatu. Ta yi saurin duƙawa ƙasa ta gaishe su, suka amsa mata a sake. Inna ta miƙa mata jakar kaya, ta kalle ta cike da mamaki. Baban su Zuwaira ya ce, Siddiƙa, kada ki damu, mun ji komai daga bakin Idris. Kin yi shawara mai kyau, Allah ya baki sa'ar saduwa da mahaifinki.
Adiyan, dan Allah ka tsaya ka ji. Sara ta faɗa tana shan gaban Adiyan da ke ta faman buga sauri janye da trolley ɗinsa a hannu. Ta tsaya masa a gaba ƙiƙam tana sauke numfashi sakamakon gudun ta yi da ta yi don tsayar da Adiyan. Adiyan ya sauke mata mayun idanuwansa masu kashe mata jiki, ta ɗan sanyaya murya ta ce cike da shagwaɓa, "Dan Allah Adiyan, kar ka tafi." Adiyan ya sauke numfashi kafin nan ya ce, "Kin ga Sara, mamana ta kira ni, sannan kuma dad ɗina ya ce mu haɗu da shi a Najeriya. Saboda haka ina son tafiya, kar na yi rashin jirgi." Sara gaba ɗaya bata ji daɗin hakan ba, jikinta ya sanyi sosai don kuwa ba ta ƙaunar abin da zai raba ta da Adiyan. Ko da kuwa na wasu 'yan kwanaki ne, don kuwa ta shaƙu da shi sosai nesa ba kusa ba. Gashi kuma namiji ne wanda duk wata 'ya mace za ta yi mafarkin samu. Duk wani shaiɗanci da suke yi bata taɓa gundura da Adiyan ba. Ta rungume sa tsam. Sannan ta ce, "In zo mu tafi, Adiyan?" Adiyan ya ware ido yana shafa bayanta ya ce, "A'a baby, na gaya miki babana baya son mu tare. Kawai ki kwantar da hankalinki." Ya ɗago da fuskarta yana kallon cikin idanunta. Ta ɗauke numfashi ta ce, "Okay, ka kula da kanka kaji." Ta manna masa kiss a lip ɗinsa, ya gyaɗa mata kai ya ce, "I will." Sannan ya fice abinsa. Tun kafin ya isa airport ne ya kira lambar Jabir ya sanar masa yana nan dawowa Najeriya. Siddiƙa kuwa a halin yanzu har sun shiga garin na Kaduna. A hanya ya Idris ke sanar mata cewa ya yi wani abokinsa magana za ta zauna da su kafin ta gano mahaifinta. Ta ji daɗi ƙwarai da yarda da Idris ya taimake ta don cika ɗaya daga cikin burinta. Abin da ke damunta a yanzu shine ta san ba ta kyauta masa ba ko kaɗan a ce a ranar ɗaurin aurensu za ta bar garin, gashi an gayyaci jama'a na nesa da na kusa. Bayan sun shiga gidan abokin ya Idris ɗin ne suka yi sallah haɗe da cin abinci. Matarsa mai suna Wasila tana da kirki sosai da son jama'a. Sai ɗiyarta 'yar shekara 2 mai suna Yusra. An kai Siddiƙa ɗakin da za ta zauna ne ta ajiye kayanta, sai ga saƙon Yaya Idris wai yana kiranta don su yi sallama. Dama ya sanar mata da cewa shi fa ba zai samu kwana a Kadunan ba don yana da lecture ɗin safe gobe. A bakin gate ɗin gidan ta same sa a tsaye yana jiran fitowarta. Tausayinsa ne ya kama ta sosai. A sanyaye ta ƙaraso wajensa tana faɗin, "Haba ya Idris, tafiya tun yanzu? Ai baka wani huta ba." Ya juyo yana kallon ta a nutsensa, ta kauda idanuwanta gefe don tana jin nauyinsa sosai. Kuma nutsuwarsa na matuƙar burge ta. Ya yi murmushi, "To ya na iya Siddiƙa, dole na koma kan aiki na, ga kuma amaryata na baro a can." Da sauri ta kalle sa don zancensa ya yi mata wani irin bambara kwai. Ya yi dariya yana faɗin, "Eh mana, saboda ke amaryata za ta yi wuni babu angonta." Duk da bata son Yaya Idris, sai da furucinsa ya ɗan daki zuciyarta. Bata san dalili ba, amma sai dai kawai ta tsinci kanta da faɗin, "Wace amarya kuma kake magana?" Ya Idris ya gyara tsayuwarsa, "Amaryata mana, kin san fa dama ni yau ango ne, don ma kin yi wa amaryar tawa fin ƙarfi." Ta ƙura masa ido cike da mamaki, ya numfasa ya ce, "Siddiƙa, duk na ji firar da kuka yi da Zuwaira jiya akan wani ɗan bautar ƙasa da kike so." Gabanta ne ya faɗi ras, Ya Idris ya shafa gefen fuskarsa, "Ban san me ƙaddara ta ajiye miki ba, amma ina miki fatan Allah ya sake haɗa ki da wannan bawan Allah. Don kuwa ɓoyayyar soyayyar da kika yi masa bai dace ba ko kaɗan, tunda bai ma san kina yi ba." Idanuwanta suka fara cikowa da ƙwalla ta ce, "Ya Idris, na san da cewa duk ni kaɗai nake kiɗana kuma nake rawata. Don kuwa Adiyan ya fi ƙarfi na nesa ba kusa ba, amma zuciyata gaba ɗaya ta hana ni sukuni a kansa. Ina son sa sosai, wanda a baya ban san da cewa son ɗin ba ne, na ɗauki komai a matsayin burgewa." Ya Idris ya tausaya mata yana mamakin irin wannan al'ajabi. Amma zai taya ta da addu'a idan har Adiyan ɗin ba mijinta ba ne, Allah ya cire mata soyayyarsa. Ya ce a taƙaice, "Ki ci gaba da addu'a, babu abin da ke gagarar Ubangiji, amma ni a yau an ɗaura aure na da wata." Siddiƙa ta kalle sa da sauri kafin nan ta ce muryarta na rawa, "Allah ya sanya alheri, na taya ka murna da ka samu wacce ta fi ni." Kallonta kawai yayi don ya san ba zai taɓa son wata ƴa mace ba kamar yadda ya so ta. Ya amsa da amin kawai, sannan daga bisani suka yi sallama ya tafi. Washe gari tun da sassafe ta tashi don kuwa ta saba a gidansu Inna ba ta barin ta barci, da sun yi sallar asubahi da azkar ɗinsu to fa za su hau aikin gida ne. Ta shiga share gidan, ta yi wanka, ta yi wanke-wanke, gaba ɗaya ta rasa me ma yake damunta. Ta kwana.
Yin nafila don kawai ta ji sauƙi a zuciyarta dangane da al'amarin Adiyan. Tana faman goge tiles ne Wasila ta fito daga cikin ɗaki ta ce, "A'a, ya haka ke kuwa Siddiƙa? Ai da baki damu kanki haka ba, wallahi duk zan yi aiki na." Siddiƙa ta yi murmushi, "Ai ba damuwa, dama na saba tun a can gida, aikin safe ya zama jikina. Ina Yusra halan bata tashi ba?" Wasila ta ce, "Ai kuwa dai tana can tana barci abinta. Sun zauna fere dankalin Hausa ne." Wasila ta ce, "Abban Yusra ya faɗa min cewa wai kin zo neman babanki ne ko?" Siddiƙa ta ce, "Eh." Wasila ta jinjina maganar kafin nan ta ce, "Allah ya taimaka, to ya baki sa'ar ganin sa." Siddiƙa ta amsa da amin, nagode. Ƙarfe 10 ta yi shirin ta tsaf, ta saka atamfar ta riga da zani, ba laifi dai basu wani koɗe can ɗin nan ba. Sai hijabin ta kalar madara, ta ɗauki yar purse ɗinta da kuɗin a daidaita, sannan ta shiga wajen Wasila ta yi mata sallama ta fita. Gari ne mai tarin jama'a, don haka gaba ɗaya Siddiƙa ta rikice ta ina za ta fara wannan neman nata. Gashi abu ɗaya aka sanar da ita, wai yayan babanta ya mallaki wani kamfani da ke haɗa sabulai. An kuma faɗa mata sunansa Alhaji KS ake kiransa da shi. Da ƙyar ta samu mai adaidaita ɗin da ya san kamfanin sabulun nan, don duk wanda ta tambaya sai ya ce da ita bai sani ba. An kai ta har ƙofar kamfanin, ta shiga tambayar mai gadin da ke wajen a zaune. Tana neman wani mutumi mai suna Alhaji KS. Ya kalle ta a tsanake sannan ya ce, "Amma ke ba 'yar garin nan bace ko?" Ta gyaɗa masa kai. "Eh, daga Katsina nake." Ya miƙe yana faɗin, "Ai wannan wajen da kike gani ya daɗe da aka sai da shi ga ogana, don ya daina zama kamfanin sabulu tun shekaru 2 da suka wuce." Gaba ɗaya jikin Siddiƙa ya yi sanyi, yanzu yaya za ta gano wannan mahaifin nata kenan? Ta duƙe a wajen don ta rasa ina ma za ta saka kanta, ga yunwa da gajiya duk sun lulluɓe ta. Tun safe ta fito, gashi yanzu har an fara kiran sallar magariba. Mai gadi ya yi saurin cewa, "Lafiya dai yarinya?" A tsorace ya yi furucin. Ta miƙe tana goge 'yan guntayen hawayenta, "Yanzu babu wata hanya da zan iya samun Alhaji KS?" Mai gadi ya ce, "Eh to ba na taɓa jin dai shi mai gidan nawa yana faɗin cewa Alhaji KS shine ya mallaki wannan kamfanin sabulun, amma Allah ya yi masa rasuwa fa." Hankalin Saddiƙa ya sake tashi, gaba ɗaya ta rikice, ta fitar da rai daga saduwa da mahaifinta. Mai gadi dai ya tausaya mata sosai, ta ja jiki ta bar wajen. Tana isa gidan, Wasila da Abban Yusra suka tambaye ta ko ta samu wani labari. Ta zauna ta sanar da su duk yadda ta yi da wannan mai gadin. Abban Yusra ya ce ai ta yi wauta, da ta ce masa idan shi mai gidan nasa ya zo sai ya sanar mata don ta gana da shi. Tunda dai shi ɗin ba zai rasa sanin ko ina iyalan shi wan mahaifin nata suke ba. Jin hakan sai ya ɗan ƙara mata ƙarfin gwiwa, ta ce ai kuwa gobe komawa zan yi. Washe gari ta sake yin shirin ta tare da Abban Yusra suka sake komawa wajen mai gadin. Ya ce da su babu damuwa, zai sanar musu ɗin. Abban Yusra ya ba su lambar su sannan suka tafi. A halin yanzu kwanakin Siddiƙa 4 a Kaduna. Har wannan lokacin jiran kiran mai gadi take yi, suna zaman lafiya da taimakon juna ita da Wasila. Dan mace ce mai son barkwanci da surutu sosai. Shi kuwa Abban Yusra dama ba mazauni ba ne. Adiyan zaune da Dadi a babban falon su mai kyau da tsari, gaba ɗaya jikin Adiyan yayi mugun sanyi jin furucin da mahaifinsa yayi na ƙarshe. Dadi ya kalle sa, "Kayi min shiru, baka jin sharaɗi na bane?" Adiyan ya ɗago da idanuwansa masu kwarjini ya kalli Dadi tamkar ya rushe da kuka. Dadi ya sake maimaita furucinsa da kakkausar murya, "Ba zan baka matsayin CEO ɗin kamfani na ba idan har baka fito da mata kayi aure ba." To a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu a ci gaba da wannan labari namu mai suna Ɓoyayyar Soyayya, wanda Afra Bai ta rubuta. Ni ce taku a kullum, Faridan Abba.